Azumi ƙwaya uku da aka ce idan mutum ya yi su na ini suna madadin azumi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Da ku riƙa rubuta Saboda rubutawan zai fi. Wani tambayan tana buƙatar a yi nazari kafin a
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو ائتمر فلا جناح، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'ima da rahamarsa da ya yi a gare mu, ya ƙaddari rayuwarmu a wannan wuni na Lahadi, 7 ga watan Ramadan, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ƙaddarawarsa ya nufi sake haɗuwanmu cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Hajara, cikin garin Zalau. Allah ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da tsaro da kariya. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Ci gaba da karatu cikin Alƙur'ani mai girma da darussa da muke yi a wannan wata na Ramadana. Insha Allahu karatunmu zai ci gaba cikin Suratul Bayyina, yadda muka yi karatu muka tsaya kan aya ta 5, yau insha Allahu za mu ci gaba akan aya ta 6. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru min ahlil kitab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
أولئك هم شر البريئة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi, lallai waɗanda suka kafirta cikin Ahlul kitabi, wal mushrikina, da kuma mushrikai masu bautan gumaka da tsafe-tsafe, fi nari jahannam, makomarsu ita ce cikin wutar jahannama, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. Allah ya ce ulaika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halitta. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, lallai waɗanda kuma suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, ulaika hum khairul bariya, waɗannan su kuma su ne mafi alkhairin halitta. Jaza'uhum inda rabbihim, sakamakon su a wajen ubangijinsu, jannatun, shine Allah ta'ala zai ba su sakamako na gidan aljanna, jannatu adnin, aljannan ma ta dawwama, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙorama yake gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, suna masu dawwama a cikin ta har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah. Zalika liman khashiya rabba, wannan sakamako yana samuwa ne ga wanda ya ji tsoron Allah mahaliccinsa. Imam Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, cikin tafsirinsa yake cewa summa zakara jaza'ul kafirina ba'da ma ja'atuhumul bayyina. Allah ta'ala sai ya ambaci sakamakon kafirai bayan zuwan hujja a gare su. Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannam. Lallai waɗanda suka kafirta cikin Ahlul kitabi da mushrikai suna cikin wutan jahannama. Qad ahata bihim azabuha, wanda azabarta ya riga ya game da su. Washtadda alaihim iqabaha, hukuban wannan wuta kuma ta tsananta a gare su. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. La yufattaru anhum al'azab, azaba ba zai yanke musu ba, wa hum fiha mublisuna, suna nan a cikin wannan wuta ana yi musu azaba. Allah ya ce ulaika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halitta, li annahum arafu al-haqqa wa tarakuhu, domin sun san gaskiya sai kuma suka ƙi gaskiyan. Wa khasiru dunya wal akhirah, suka yi hasaran duniya da lahira. Wannan ita ce sakamako na mutumin da gaskiya ta zo masa ya gane ta ya kuma ƙi yin amfani da ita. Tunda Allah ya ba mu labari a cikin suran a baya cewa an zo musu da hujjoji, kuma hujjojin nan da zo musu bayyanannu, manzannin Allah ne suka je musu da wannan hujjoji na wahayi da littafin Allah, amma ba su yadda sun yi imani sun gaskata wannan abun ba, bal sai ya zama musu ma rabuwan kai, wasu suna gaskatawa, waɗansu kuma suna ƙaryatawa. Shi yasa Malam Abubakar Jabir Aljazairi a cikin littafin sana Isar Tafasir da ya zo kan gaban innal ladina kafaru, ya ce wannan magana da ake na cewa sun kafirce, ai min ba'di imanihim, min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, bayan hujjoji ne sun zo musu, min tawa'ifi thalatha, daga waɗannan ɓangarori guda uku da suran ta yi magana akan su a farko, Yahudu da Nasara da kuma sauran nau'ikan mushrikai. Hakama Allah ta'ala fihim bi annahum sharrul khaliqa, sai Allah ya yi musu hukunci cewa su ne mafi sharrin halitta. Fa hum sharrun min al-qiradati wal khanazir, su sharrin su tafi na buroyi da aladu. Wa akhbathu anwa'il hayawani, da kuma dukkan wani nau'i na mummunan dabba cikin nau'ikan dabbobi, kal hayyati wa tha'abin, kamar macizai da kumurcin macizai. Duk kaga waɗannan dabbobi ne wanda suke ɗan adam sunansu ma bai san ji balle ya kalle su. Amma waɗannan mutane sharrinsu da lalacewansu a wajen Allah ya fi dabbobi irin su buroyi da alade da miyagun dabbobi masu cutarwa.
Li'annahum kafaru bi rabbihim, domin su waɗannan mutanen fa sun kafircewa Allah mahaliccinsu ne, wa fasaqu ala amrihi, sannan suka fayi zama fasikai, suka fita daga umarnin Allah. Da haka wasaujabu la'anatahu wa azabahu, sai suka hukunta wa kansu la'antar Allah da kuma azabarsa. Fa kanu bi zalika sharrul bariya, da wannan shine sai suka zama su ne mafi sharrin halitta. Domin aka ce bariya ana nufin khaliqa kenan, halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin wani abin da ya bayyana, ya tsira, ya bayyana a bayan ƙasa, to halitta ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ya shiga cikin bariya. Duk mutumin da ya kafircewa Allah ta'ala, ya ƙi yin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi, to wannan shine mafi sharrin halitta. Duk wata dabba da kake ganin kaskantacciya ce, walakantacciya ce, da duk wani abin da kake ganin muninsa, to muninsa da sharrinsa da lalacewansa bai kai mutumin da ya ƙi yin imani da Allah da kuma manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, domin wannan shine yafi komai lalacewa. Shi yasa wata rana, kamar yadda malam mai Ashfa ya kawo a cikin littafinsa, da yake magana akan matsayi da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma irin yadda har halittun da ba mutum ba ma sun ga girman manzancin manzon sallama sun gaskata. Ya kawo kissan wata rana wani makiyayi yana kiwon dabbobinsa tumaki, da ranan Allah kawai sai kyarkeji ta zo ta kama tunkiyansa da tana ci. Gashi fa tana yana kallon kirkecin, kirkecin na kallo, da ranan Allah ta kama masa tunkiya tana ci. Shi ne sai abin ya ba makiyayi mai dabbobin mamaki, ya ce kaga rashin kunya, abin mamaki, da ranan Allah wai kirkeji ta zo tana ido da ido ta tana ci min dabba. Kawai sai wannan kirkejin ta yi magana, sai ta ce ai ba wannan ne abin mamaki ba, ai ƙarshen abin mamaki shine ga annabin rahama can da Allah ya aiko a cikin gari, ya zo wa mutane da alkhairi da hanyar tsira, amma suna faɗa da shi, sun ƙi su gaskata shi. Ta ce ai ba wannan ne abin mamaki ba, wancan shine abin mamaki, domin ni yanzu yunwa ne ya kama ni kuma abinci nake nema. Wannan sai ya barta da dabbobin, sai ya shiga cikin gari. Yana zuwa sai je ya samu mutane sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ɗiban karatu daga gare shi. Shine yana zuwa sai ya je ya ba manzon sallama labari. Manzon Allah ya ce a tashi ka yi bayani, kowa yana kowa ya ji. Sai ya tashi ya faɗi maganan, gashi gashi ga abin da ya faru. Ya ce yanzu haka kuma in kuka je waje kaza a bayan gari, za ku je ku tarar da dabbobin suna nan, na bar su da wannan kirkecin a wajen. Don haka babu sharrin halitta a duniya kamar mutumin da wannan haske na manzanci ya zo, shi kuma ya gagara amfanuwa da wannan hasken. Wannan shi ya fi kowa sharrin zama sharri cikin halittun Allah. Domin duk halittan da ba ɗan adam ba, in kana ganin muninsa, to fa shi iyakacinsa a duniya ne. Amma in aka tashi kiyama, kisasi da a yi tsakaninsu. Wannan dabban ta yi kaza ma wannan tarama, wannan kaza tarama, aka gama shi kenan sai a ce kunu turaba, za a mai da su ƙasa. To me ya rage a kansu? Babu sauran wani abu. Amma ɗan adam shine in ya ƙi yin imani da Allah, ya ƙi yin biyayya ga manzon Allah sallama, to shine yayi hasaran da bayan ya bar duniya zai je ya koma makoma mafi muni. Shi yasa Allah ta'ala ya kira waɗanda ba su yi imani da manzon Allah sallama da musulunci sharrul bariya, su ne mafi sharrin dukkanin wata halitta da Allah ta'ala ya halicce ta ta bayyana a bayan ƙasa. Malam ya ce hanya guda ɗaya da ake bi a tsira ita ce hanya ta gaskiya, ita ce take tsiratar da mutane daga azaba, ita ce take hukunta wa mutum samun ni'imar Allah Maɗaukakin sarki a aljanna. Kuma wannan hanyar da ita ce addinin musulunci. Da haka Allah ta'ala ya ba da labari ya kuma tabbatar cikin labarin cewa lallai dukkanin mutumin da ya kafirce, ko da yana ganin akwai wani littafi a hannunsa kafin zuwan Alƙur'ani, To in ba Qur'anin ya bi yanzu a matsayin kafiri yake. Da Bayahudin da yake jin cewa akwai littafin Attaura a hannunsa, da Banasaran da yake jin cewa akwai littafin Injila a hannunsa, da duk wani wanda yake jin akwai wani littafi da yake bautan Allah da shi, to daga aiko manzon Allah sallama wancan littafin yayi expire. Yanzu ba za a yi aiki da shi ba sai abin da manzon sallama ya zo da shi. Wannan shine kawai abin da za a yi aiki da shi. Shi yasa wata rana manzon sallama ya ga wani sahabinsa ya ɗauko littafi na Attaura yana karantawa. Kawai sai nan manzon sallama ransa ya ɓaci, lokaci guda aka ga fuskansa ya murtuke. Shine ya dubi wannan sabon ya ce masa, yanzu ashe Allah bai baku abin da ya fi wannan ba, bai musanya muku da abin da ya fi shi ba? Alƙur'ani ba, Alƙur'ani bai fi muku wannan ba. Shine ya ce to ina rantsuwa da wanda rayuwata take hannun shi, inda Annabi Musa yana raye yanzu, ya ce wallahi bai isa ya bautan Allah da Attaura Allah ya karɓa ba har sai ya zo ya bi ni ya yi bautan Allah da Alƙur'ani. Shi yasa aka kira su da cewa kafirai, da su da mushrikai duk sai Allah ya haɗe su cewa innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Da haka duk wanda ya ƙaryata wahayin Alƙur'ani, ya ƙaryata manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko da yana ganin yana kan wani addini da yake yi na wani annabin da aka aiko kafin annabin wannan al'umma, ko da yana jin yana da wani littafi a hannunsa da yake bi wanda ba Alƙur'ani ba, to sunansa kafiri. Ko dai za a iya kiransa Ahlul kitabi, amma dai yana nan yana amsa sunan kafiri, domin ya kafirce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma bautan Allah ba zai yi wa mutum ba a wannan zamani sai da abin da manzon Allah ya zo da shi. Shi yasa hatta Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar mana, ba kashe shi aka yi ba kuma bai mutu ba, yana nan a raye. Allah ta'ala ya ɗaukaka shi ne zuwa sama. To amma in ya dawo duniya, shi ma ba da Injila zai aiki ba. Kaga shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusul. Akwai littafin da aka aiko shi da shi na Injila. To amma dawo wanda zai yi a ƙarshen duniya ba da littafin Injila zai aiki ba. Shi ma lokacin Injilan ajiye ta zai yi waje gefe guda, zai yi aiki ne da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Annabi ne, Allah ya aiko shi da manzanci. Shi sahabi ne saboda yanzu bai mutu ba, in ya dawo kuma bayan ƙasa zai yi aiki ne da Alƙur'ani. Da haka kuma ya taɓa haɗuwa da manzon sallama a lokacin Isra'i da Mi'raji. Da haka ya cika sharaɗin sahabi bayan kuma shi annabi ne. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan sakamako ga mutanen da suka kafircewa Alƙur'ani, suka kafircewa manzon Allah sallama, a koda wani irin addini suke bi, to dai yanzu sunan su kafirai, kuma su ne mafi sharrin halitta cikin halittun Allah. Sai Allah ya ce amma innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda kuma suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai kenan, suka yi ayyuka kyawawa. Aiki yana zama amalu salih ne idan an yi shi don Allah kuma an yi yadda manzon Allah sallama ya karanta. Shine ya zamo aikin ya cika sharuɗa na al-ikhlas wal mutaba'a. Ya zama mutum yayi da tsarkin niyya, baya neman yardan kowa, baya neman burge kowa, baya son komai, manufarsa da wannan aikin kawai shine Allah ya karɓa. Abu na biyu, ya zamo yayi aikin yadda manzon Allah sallama ya karantar. To wannan aiki shine amalu salih. Duk aikin da ya rusa sharaɗi ɗaya cikin waɗannan sharuɗan guda biyu bai zama amalu salih ba, ba ruwan Allah da wannan aikin. Shirka, ko babban shirka ko ƙaramar shirka. Wasu sun yi babban shirka a cikin aikin, sun haɗa Allah da wani, wasu kuma sun yi riya, wanda dukkaninsu suna ɓata ayyukan bawa. Duk aikin da shirka ya shiga, shirka ko babba ko ƙarama, to aikin ya lalace. Allah ta'ala a cikin hadisul qudusi, Manzon sallama ya bayyana mana cewa Allah ta'ala ya ce ana aghna shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah ta'ala ya ce ni ne mafi wadatuwan masu yin tarayya daga tarayyansu. Ya ce da haka duk wanda ya aikata wani aiki sai ya mun tarayya da wani na a cikin wannan aikin, to na bar shi da wanda ya tarayya. Amma ni, Allah ta'ala ya ce ni bana buƙatan wannan aikin. Da haka shi Allah in za a yi masa aiki, ana masa aiki ne shi kaɗai. Duk aikin da ake son lada a wajen Allah, ba a neman yabon mutane.
Ba a yi don a ɓata ma wani rai, ba a yi don neman matsayi, ba a yi don neman kuɗi, ba a yi don neman komai, yin aiki don neman yardansa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce lallai waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, ula'ika hum khairul bariya, waɗannan su ne mafi alkhairin halitta. Waɗancan sharrin mafi sharrin halitta, waɗannan kuma su ne mafi alkhairin halitta. To Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suke mafi alkhairin halitta. Malam ya ce li annahum abadullaha wa arafuhu na'imid dunya wal akhirah, da haka sai suka rabauta da samun ni'iman duniya da kuma ni'ima irin ta lahira. Kenan da bautan Allah ne, kyakkyawan bauta, ake samun kyakkyawan ni'ima a duniya da kuma lahira. Amma da mummunan aiki ne ake samun mummunan sakamako kuma duniya da lahira. Kenan mutum a duniya ba zai ji daɗi ba, Allah zai haramta masa kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa, sannan a lahira kuma yana da azabar Allah, azabar wuta wacce take mai raɗaɗi. Allah ya ta'ala ya sa ba ma cikin su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to waɗannan ɓangare na biyu, waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka da Allah ya ce su ne mafi alkhairin halitta, ya ce kuma jaza'uhum inda rabbihim, sakamakonsu a wajen ubangijinsu na irin wannan aiki da suka aikata a gidan duniya shine jannatu adni. Allah ta'ala zai yi musu sakamako da aljannoni na dawwama, ai jannatu iqamatin, su ne aljannoni na tsaye wanda mutum zai dawwama a ciki. La za'ana fiha wala rahil, babu gusawa a cikin su, kamar da ba a cewa yau za a tashi za a tafi masauki, ba nan ba ne masaukin. Ayati fawqiha, kuma mutum ba zai nemi wata buƙata sama da wannan bukatan ba, saboda duk abin da mutum yake so akwai a ciki. Allah madaukakin sarki haka ya bayyana cikin Alkur'ani mai girma. Duk abin da ɗan adam yake so, lahum fiha ma yasha'un, duk abin da 'yan aljanna suke so akwai a gidan aljanna, komai da komai an tanadar musu. Bal ma har kamar yadda manzo Allah sallama ya faɗi a cikin hadisi yake cewa lallai Allah madaukakin sarki yayi tanadi wa bayinsa na ƙwarai mala a cikin gidan aljanna, mala ainun ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taɓa jin sunan abin ba, sannan kuma wala khatara ala qalbi bashar, tunanin abin bai taɓa zuwa zuciyar wani ɗan adam ba. Duk suna nan a gidan aljanna, kuma duk abin da suke so za su yi, Allah ta'ala ya ba su dama. Duk abin da ɗan aljanna yake so a gidan aljanna zai ci, zai sha, kuma duk abin da yake so zai aikata, kuma duk inda yake son zuwa zai je. Ina fata an fahimta, saboda alƙawarin Allah na cewa duk abin da suke so akwai. Bal ma Allah ta'ala ya ce waladaina mazid, muna ma da ƙari akan a wannan abu. Duka wannan kyauta ne na Allah subhanahu wata'ala. Ita kanta cewa 'yan aljanna za su dawwama a ciki, shi kaɗai ya ishe su hutu. Domin dukkanin wata ni'ima da za a yi wa bawa, in bai da garanti, bai da tabbacin dawwama a cikin wannan ni'iman, to za ka samu ni'iman tana da tawaya. Yanzu idan ka tashi ka ji ka da lafiya, kaga an wuce da wani marar lafiya, ko an kira ka an baka labarin wani marar lafiya, ko ka tuna da wani da rashin lafiya, sai ka ji kuma nisha annashi wannan haka da farin cikin ya ragu. Da ka tashi gari ya waye, ka samu irin abin karya wanda ranka yake so, ga farfesun kaza, ga kayan shayi mai kayan yaji a ciki yana ƙanshi, ka sa a gaba ka ci. Kana tuna cewa an jima ba za ka samu wannan abin ba, sai ka fara lissafi, yanzu to da rana me zan samu ci? Ba mamaki kunu ne dan ci karo da shi, ba mamaki wala hannun haɗu da shi, babu ba mahaɗi ko da abubuwa iri-iri. To haka wannan tawaya ne a cikin ni'ima, yana daga cikin abin da ke nuna mana duniya ba gidan ni'ima ba ce. Shi yasa duk inda Allah ta'ala zai yi magana akan ni'iman duniya sai ya ce maka ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne jin daɗin duniya. Misalin jin daɗin duniya shine kamar misalin ka samu wani abu mai daɗi ko mai garɗi ko mai zaƙi da kake so ka sa a bakinka. Idan ka saka a baki, A lokacin kake jin me? Kake jin daɗi. In ya shiga ciki fa, akwai sauran daɗin? Yanzu duk yadda matanka ta iya girki, ta dafa maka nama, ka zo ka saka a baki kana santi, in yana wucewa bayan minti ɗaya za ka iya tuna ya daɗin yake a bakinka? To haka duniya take. Ɗan wani abu ne yadda ka san ka ɗanɗana a bakinka ne, abu a bakinka ne ka ji daɗin shi ya wuce, to haka rayuwar jin daɗin duniya take. Shi yasa Allah ta'ala ya ce qul mata'ud dunya qalil. Ka faɗa musu jin daɗin duniya abu ne wanda yake mai ɗan kaɗan. Yana daga cikin abin da yasa Allah ta'ala ya kira jin daɗin duniya kaɗan, shine Allah ta'ala ya sanya mana bayan wadata talauci yana iya shiga. Masu kuɗin gari ko su ne ake ji su da ake ji masu kuɗi a yanki ko a ƙasa ko a kaza, wata rana sai ka ji an zo an wuce da ba a labarinsa. Wanda yake bayarwa wata rana sai dai a bashi. Kuma wannan tsoron irin wannan yasa mutane suke sata, ake cin hanci da rashawa, ko saboda mutum wai baya son talaucin ta riske shi. Kuma duk wanda Allah ya rubuta wa talauci sai ya yi talauci, saboda arzikin Allah shi yake shimfiɗawa ma wanda ya so, kuma shi yake ƙuntatawa ma wanda ya so. Ba iyawan mutum ba ne, ba dabaransa ba ne, ba kuma gatansa ba ne. Duk gatanka, duk dabaranka, duk iya kasuwancinka da iya sana'anka da sanin hanyoyin shigan kuɗi da yadda ka yi investing, idan Allah ya rubuta maka talauci, duk waɗannan hanyoyin sai Allah ya toshe, domin dama shi yake buɗewa. In ya rufe ko ba wanda ya sai ya buɗe. To haka abin yake. Idan kuma Allah ta'ala ya ga daman ya buɗe maka samu, duk abin da ka taɓa sai ya zama kuɗi. In ka fara wannan harkan sai a maka sharri a kai don a toshe ta. Lokacin da mutane suke ƙoƙarin ɓata maka sana'an, a lokacin sai ka ga kuma gomanta sun ɓullo ta wata hanya. Sai an je an yi cincirindo a can a toshe wancan, sai Allah ya ɓullo da wancan, saboda mai abun Allah ne kuma ya ga daman ka samu, da haka ba wanda ya sai hana. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha illa hu, wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Dan haka duk abin da Allah ya buɗe wa bawansa na rahama ko wa bayinsa na rahama, ba wanda ya sai ya riƙe musu. Shine kawai in ya ga dama zai riƙe. Duk kuma abin da Allah ya kame ya ce ba za a samu ba, to ba wani wanda ba shi ba kuma wanda ya isa ya samar wa mutane da wannan abu. Yana daga cikin yadda za mu fahimci bambanci tsakanin ni'ima ta lahira da ta duniya. Yanzu yanzu kana tare da mutum, an jima sai a ce maka me? Ya mutu. Kuma sai ka tuna kai ma wata rana za ka yi me? Za ka mutu. Da haka kana cikin jin daɗi sai ka ji jin daɗin ya yanke. Wannan ɗabi'a ce ta mutuwa. A cikin shekaran da ta wuce, bai gama kaiwa shekara ba, akwai wani babban mutum ya je ya yi cinikin wani gida, katafaren gida na ƙasaita na alfarma. Ya yi cinikin gidan, yana maganan zai biya. An kai shi asibiti ma ba a jin daɗi haka, ya je ganin likita. Yana asibitin yana maganan zai yi transfer ɗin kuɗi ya biya kuɗin gidan. Kawai sai gashi an kira shi a waya. Ana kiran shi sai ake faɗa masa wani maƙwabcinsa babban mai kuɗi cewa Alhaji wane fa Allah ya masa rasuwa. Ya ce wa mai wayan, me kace? Ya ce Alhaji wane fa Allah ya masa rasuwa. Kawai sai ya buga tsaki. Sai ya ce ya kira masu gida, ya ce gidan ba na fasa saya, in dai duniyar nan haka take na fasa sayan gidan. Ya ce in dai Alhaji wane mu yi sallah da shi ɗazu ɗazu, yanzu a kira ni a wannan gidan domin ban san me zan yi da shi ba. To babu amfanin ma in sayi gidan, ya ce na fasa sayan gidan. To wannan haka rayu, haka Allah ta'ala ya kaddara mana. Da haka duniya babu wani jin daɗi tabbatacce, babu wani jin daɗi garau. Duk abin da kake ganin sa kamar garau ne, to in ka zuba masa ido ka masa kallo na basira, in dai a duniya ne, sai ka tarar da shi akwai datti datti a cikinsa. Duk abin da kake ganin jin daɗi ne, in dai a duniya ne, to a cikinsa sai ka ga akwai wahala.
Duk abin da kake ganin farin ciki ne in dai a duniya ne, to a cikinsa in kai shiru ka nutsu ka kalle shi, sai kaga akwai wani abu na bakin ciki. Haka Allah ya tsara. Kuma hikiman hakan shine saboda mu mai da hankali akan ni'iman da ba ta jirkice da wahala, akan jin daɗin da bai haɗuwa da kishiyarsa, akan rayuwa tsaftatacciyar da babu gurɓata a ciki, akan ni'ima da hutun wanda yake dawwamamme baya gushewa, ita ce ta lahira. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce to waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai su ne mafi alkhairin halitta. Kuma in cikin abin da Allah ta'ala zai wa 'yan aljanna su ƙara aljanna sun tafi aljanna, wasu suna a araf, bayan wani lokaci su ma wanda suke kan araf da a shigar da su aljanna. To idan aka shigar da su aljanna ya zama kwata-kwata abin da ya rage ɓangare biyu ne kawai, daga wanda yake wuta sai wanda yake aljanna. To 'yan wuta dan a nuna musu azaban da su sun shige ta kenan, su ma ɗaya bai tsammani ai ta ɗauko ni ta kawo mu har muka zo nan. Amsa a nuna musu wannan menene, za su ce mutuwa ce, maƙiyar mu ce, ba ma son ganin ta. Shikenan sai Allah ta'ala ya sa a yanka ta. ‘Yan wuta suna gani, ‘yan aljanna suna gani. Thumma la yamutu fiha wala Yahya. Su ba su mutu ba ko ba su rayuwa mai jin daɗi ba, na jin daɗi ba. Su kuma ‘yan aljanna da su dawwama a ciki, sannan kuma suna cikin rayuwa da daɗa. Kaga ai makoman bai zama iri ɗaya ba, sakamakon ba iri ɗaya ba ne. To wannan abin da za a yi yana cikin abin da zai ƙara wa 'yan aljanna jin ni'ima, domin yanzu an ce musu su dawwama za su yi, ba za su fita ba. Ina fata an fahimta. Kafin kuma Allah ta'ala ya ƙara musu da wasu abubuwan kamar yardansa, Allah ta'ala zai ce da su me kuke buƙata? Za su ce ya Allah, duk abin da ka mana alƙawari ka cika mana, mu komai mun same shi, ba kwa buƙatar wani abu? Ce to ba me muke buƙata yanzu kuma? Sai Allah ta'ala ya ce to rabbi na yarda da ku. Wannan yardan Allah da Allah ta'ala zai da 'yan aljanna ya fi shiga gidan aljannan daɗi. Ina fata an fahimta. Domin shi Allah ta'ala in ya yarda da mutum to baya yin fushi da shi, in ya yarda da shi to ya yarda da shi kenan. Allah ta'ala yarda da mu, yarda da ayyukanmu. Shine Allah madaukakin sarki ya ce to jaza'uhum inda rabbihim jannatu adn, sakamakon su a wajen ubangijinsu ita ce aljanna, aljannan kuma ta dawwama wanda za su dawwama a ciki, babu sauyi babu canji. Sannan kuma wannan aljannan ukuluha da'imun wa dhilluha, duk abincin gidan aljanna dawwamamme ne. Kai mai son mangwaro ne? Aya akwai lokacin da zaka ce kana son mangwaro amma baka san inda zaka same shi ba, ko ba lokacin sa ba ne. To na gidan aljanna da'iman ko yaushe yana da ne, taɓo ne, ko ma me kake so, ukuluha da'iman. Duk abinci na gidan aljanna, ko na dafawa ko 'ya'yan itace ko dabba ko tsuntsu, da'imin dawwamamme ne baya yankewa. Sannan bayan dawwamamme ne baya yankewa, kuma Allah ya ce qutufuha daniya, 'ya'yan itacen gidan aljannan ma kusa suke. Yatanawaluha alqa'imu wal qa'idu wal muttaji, wanda yake tsaye zai iya tsinkan 'ya'yan itacen gidan aljanna, ko da ko dabino ne, ba shine sarkin tsayi ba, to ko dabino ne kana tsaye zaka iya tsinko shi, in kana zaune zaka iya tsinka, wanda yake kwance ma zai iya tsinka ya ci. Haka Allah madaukakin sarki ya ga dama ya tsara na abincin gidan aljanna. A kowane yanayi kake da ka iya samun sa ka ci ka sha. Sannan kuma in ka tsinki bishiyan ‘ya'yan dabino ka ci yanzu, an jima da za ka tsinta da dabinon da ka ci ɗazu. Kullum ni'iman ƙaruwa take yi, kamar yadda ‘yan wuta su ma azaban kullum ƙaruwa take yi. Wa zilluha, to haka inuwan gidan aljanna shi ma ba inuwa ba ne irin na duniya. Da safe kana neman ta gefe gefen yamma Na gini ka fake ka samu inuwa, in yamma ta yi ka samu inuwa, ko inuwa yana jujjuyawa. To inuwan gidan aljanna dawwamammiya ne. Akwai wata bishiya guda ɗaya da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari cikin Alƙur'ani cewa lallai waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai suna da bishiya na tsuba, tsuba lahum wa husna ma'ab. To ita wannan bishiya ta tsuba, manzon Allah sallama ya bayyana ta wata bishiya ce mai inuwa. Inuwan in ka tsaya a gefe ɗaya daga tushen bishiyan, in ka nufi dama akan abin hawa kana tafiya kana gudu, sai ka yi tafiya shekara 500 baka ƙure inuwan na gefe ta gefe guda ba. To ka faɗa min ta yadda wannan inuwan zai tafiya barka a rana. Ai kaga babu magana rana. Kuma me yasa ake sifanta inuwan gidan aljanna da inuwan bishiya, ba a sifantawa da inuwa na fanka ko AC? Ai ko a duniya kai ka san inuwan bishiya ba za ka haɗa daɗinsa da inuwan fanka ko AC ba. Domin inuwan fanka ko na AC sanyinsu yana cutarwa, ba haka ba ne? Yanzu da ake zafin nan, in ka kuskura ka sa zafi ya dame ka, ka sa fanka a saitin kayan ka ka kwana, to da safe ya ganka a kemis kana neman maganin mura, halama har da na tari, ba haka ba ne? Kuma tana yin yawa, kuma yakan iya juyawa ya barka ta nan gefen ya dawo. Balle AC, duk wanda ya shekara 30 yana shan iska sanyin AC to ba zai zauna lafiya ba, sai ka same shi da cututtuka sun masa yawa a jikinsa. A'a, ciwon kafa ne, ciwon baya ne, ciwon menene, kaza yana ciwo, kaza yana ciwo, idonsa baya gani sosai, abubuwa da iri-iri za su dame shi a jikinsa. Wani ma kaga ya kukumbura, sanyin AC duk ya kumbura shi. Amma inuwan bishiya baya cutarwa. Ita inuwan bishiya ga sanyin, sanyi ne wanda bai maka kaɗan ba, bai maka yawa ba. Yanzu da ake azumin nan, ai nan ga wasu bishiyoyin mangwaro a can in da ka shigo gari wajen gadan nan. Yanzu da ake azumin nan da rana da zaka je wannan inuwan bishiyan ka kwanta, in kai wasa ya kira sallar la'asar baka sani ba, saboda tsaban daɗi. To a hakan ma fa dan daɗin irin na duniya ne ya jirkita da kana tsoron kar akwai maciji ko kuma wani ganye ya bushe ya faɗo maka yana zuzzubo maka a jikinka. To amma na gidan aljanna babu wannan, ba wani macijin da kake tsoro lokacin da kake cikin inuwan bishiya a gidan aljanna, ba wani datti da zai zubo maka, kuma ga ƙanshi. Allah ta'ala ka azurta mu da aljanna. Don haka za su dawwama a cikinta na har abada. Sannan ƙoraman da Allah ta'ala ya ce tajri min tahtiha al-anhar, a ƙasan wannan gidan aljanna ɗin akwai ƙorama da suke gudana a ciki. Gashi nan kana ganin hanyoyin da suke tafiya, akwai kogi na madara, akwai kogi na zuma, akwai kogi, kowannensu kogi ne guda wanda yake gudana. Ga ka a gidan aljannan, gashi nan kana ganin yadda yake gudana ta ƙasa, amma ba zai jiƙa ka ba. In kana hawa na ɗaya haka za ka ga wannan ruwan, wannan ƙoraman yana gudana. In kana hawa ta biyu haka za ka ga yana ƙorama, kuma ka rasa ta ina yake bi. Yanzu dai kaga a duniya ba za a iya maka wannan ba, a maka gidan sama mai hawa 100, a kowane hawa kake ga ruwa nan yana gudana kana ganin shi, amma ba zai jiƙa kan kuma ba zai maka ta'adi ba. A duniya ba za a iya yin wannan ba. Amma gidan aljanna a kowane bene kake daga cikin benayen gidan aljanna haka kake ganin wannan ƙoraman tajri ta hatihal anhar yana gudana, gashi nan ruwa yana tafiya, amma ba zai jike kawai, ba zai jika kawai, ba zai maka ta'adi ba, ko ba zai kafe ba. Ba lokacin da za a ce wannan ruwan rafin ya ƙare. Ina fata an fahimta. A duniya ma ai ba mu taɓa ganin kogin madara ba. Ai ko famfon madara da 'yan siyasan da suke cewa za su yi mutane, ai ba taɓa yi ba. Ko an taɓa yi? Ka san a kamfen ɗin siyasan da haka ake yi. Ya ɗan siyasa ya ce da muku famfon madara, Da famfon fura, kuma mutane su yadda ruwan famfon ruwa ma da kawai Allah ya bar shi a ƙasa za a tono a sa kan famfo kuɗi ba ku sha bai wadata ba, amma an ce da muku famfon fura da famfon madara, kuma ya mutane su yadda saboda basiran su ta ɓace. To kaga har yanzu ba a san wanda ya wannan ba, amma a gidan aljanna akwai. Kuma wannan rafi kogi na madaran, Allah ta'ala ya ce madara ce tsantsan madara, tsantsan madara mai kyau, ba algus ba komai a cikinta, wanda ko a duniya daga cikin abincin da ya fi kowanne daraja madara na ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk lokacin da ya ci wani abinci, ko me, ko nama ya ci ko zuma ya sha, bayan ya gama in yayi godiya wa Allah yakan ce Allahumma zidni khairan minhu, ya Allah ka ƙara min wanda ya fi shi alkhairi. Amma idan madara ya sha, sawa'un madaran nan na raƙumi ne ko na saniya ko na akuya, idan ya sha madara in yayi godiya wa Allah sai ya ce Allahumma zidni minhu, ya Allah ka ƙara min daga gare shi. A nan sai malamai suka ce to tunda duk abin da ya ce yana ce Allah ka ƙara min wanda ya fi shi alkhairi, amma in madara ya sha baya ce Allah ka ƙara min wanda ya fi shi alkhairi, sai suka ce to wannan ya nuna babu wani abin da ɗan adam zai sa a cikinsa a duniya wanda ya kai madara daraja. Kuma da yawan wasu ba sa sha, saboda cikin madara, madara abinci ne kuma magani ne, sannan tana gina jiki, tana wanke ƙwaƙwalwa, tana da amfani da yawa. Kai duk mutumin da ya saba shan madara ko tsufa ya zo masa ba za ka ga yayi irin ragwaɓe wannan ba. Duk mutumin da ya saba shan madara za ka ga yana da kaifin basira. Yana nan dai da amfani masu matuƙar yawa da madara yake yi a jikin ɗan adam. To koginta ake da shi. Sannan yana cikin wannan al'anhar da ke gudana a ƙasan gidan aljanna shine akwai kogi na zuma. Allah ta'ala ya ce wa anharu min asalin musaffa. Akwai kogi a gidan aljanna da yake gudana na zuma ne, zuman kuma tatacciya garau. Ko ba ka shan zuma an kaga farar zuma ta baka sha'awa. Ba haka ba ne farar saƙa ka ganta garau ɗin nan aka ji mutum yana kai kaga wata zuma can. To akwai kogi ne guda na zuma kuma zuman tatacciya garau tar. Sannan a ciki akwai kogi na giya lazzatul lisharibina, wanda yake da daɗin sha ga masu sha. Ba giya irin ta duniya wanda na duniya ya bata da daɗin sha, masu sha sun ce tana da tsami, ga tsami, ga wari, ga sa maye, ga jawo ƙasƙanci, ga cutar da lafiya. To na lahira ba haka take ba. Shi yasa da Allah ta'ala ya ce wa ka'asan dihaqa, sai ya ce me? La yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. Ga manya-manyan kwanuka a cike da giya da yan aljanna da su sha. Sai suka ce amma fa, sai Allah ta'ala ya ce amma fa su fa ita fa wancan aka sha ba za ka ji mutum yana tambele ba, ba za ka ji wani yana ƙaryata wani ba. Ita giya ne wanda in ka sha dai ka samu ƙarin nutsuwa. Sannan akwai rafi kuma na ruwa min ma'in ghairi asinin, ruwa wanda ba mai zartsi ba, kenan ruwa wanda shike mai garɗi. To duk waɗannan nau'ikan ƙorama suna nan a ƙasan gidan aljanna kuma gudana suke yi, kuma mutum zai sha su in ka ga dama in ka sha ka yi wanka. Ka sha ka yi wanka ba abin da zai ƙara maka yi jin daɗi. Allah ta'ala ya shayar da mu. Sannan kuma abin shan gidan aljanna ana haɗa shi da citta. Shine zanjabila. Ba Allah ta'ala ya faɗa ba? Wa yasqawna fiha ko ka'asan kana mizajuha zanjabila. Yan aljanna da a shayar da su Wasu wani abin sha, wani tsimi, wani asir tsimi, lemon da a ce yanzu ko, wanda mahaɗinsa shine citta. Yanzu ko a duniya duk wani abin sha da ka sani, in dai akwai ƙanshin citta a ciki, ba za ka haɗa daɗin shansa da sha'awan shansa da wanda babu citta ba. Ko shayi ne yanzu, in ka gano matanka ta dafa maka shayi da citta, billahi allazi duk da ta dafa maka shayi babu citta, sai ka ji taɓala a bakinka, sai ka ji kaman ƙarni yake. Ba haka ba ne? Ko mai shayi ne in yana saka citta, sai ya kwashe kwastomomin garin. Duk wani wanda ya sha shayi sai ya zo wajen ya sha shayi, domin in ya je can da ji ƙarni yake masa. Saboda Allah ya mata albarka, har a gidan aljanna da a sha citta. Shi yasa tun daga duniya muke shan citta. Mu sha mu ji daɗi, kuma tana da fa'idoji da yawa. Yanzu ko lemon matanka za ta maka, in ta sa citta ya ka ji daɗin shi daban ne. Nama za a dafa a saka citta, za a yi miya a saka citta. Ba a banza Allah ya kimsa wa mutane saka citta a abinci ba, saboda amfanin da yake da shi ne da kuma daɗin da yake da shi. Ko mu ne ma 'yan Najeriya ba mu san darajar citta ba, shi yasa muke wasa da shi. Yanzu cittanmu da ake fita da ita ƙasashen waje, darajar da take da shi, inda mun sani ba za mu yi wasa da ita ba, saboda su sun yarda da wannan aya da Allah ta'ala, tunda Allah ya ce abin shan 'yan aljanna da citta a ciki, suka ce to citta ba abin banza ba ne. Da haka mu koyi shan citta. Ba yana faɗaɗa mana magana akan citta ba, amma da zan faɗaɗa, na san wani daga nan in mudun citta ya kai 100,000 zai je ya saya. Amma ba zan faɗaɗa ba, tunda ba fagen muke ba. Da muna tattaunawa akan abin da ya shafi harkan tsirrai ne da likitancin musulunci da amfaninsu, to da an na fara fitar mana da matsaloli akan citta, na tabbata ba wanda zai kwana bai sha citta ba. Kullum mutum sai ya sha citta. Amma kuma tana da hatsari. Tana da hatsari. Duk mutumin da yake da rashin lafiyar da za a masa aiki, operation, to ana son ya haƙura da shan citta na sati 2 kafin a masa aiki. Saboda daga cikin aikin citta akwai tsinka jini a jikin mutum, jinin mutum ya riƙa gudana da gaggawa yadda ya kamata. To idan mutum yana yawan shan citta yau da kullum, idan kuma aka je likita ya yanka shi da masa aiki, to ƙarshe babu wata alluran da za a iya tsayar da jininsa in ya fara zuba, to zai iya mutuwa. Shi yasa da mu ji sau da yawa ana samun mutane wasu, wani an je an masa da a masa operation, an tsaga shi, jini ya ƙi tsayuwa, an masa allura, likita ya ba da ƙwaya, ya yi allura, jinin bai tsaya ba. To yana daga cikin kuskuren da su likitocin bature suke yi, shine ya kamata su riƙa bincikan mutum, su riƙa sanya masa waɗansu dokoki na wasu abubuwan da zai daina ci daga lokacin da aka shirya za a masa aiki. To citta tana ciki, citta tana ciki, tana tsinka jinin jikin mutum ya riƙa gudana yadda ya kamata, kuma tana maganin basir, musamman ma ɗanyen citta. In dai kana yawan shan ɗanyen citta a ruwan zafi, a ruwan Lipton, to in Allah ya yarda za ka samu mafita daga basir. Sai dai mata ko ba a son su tsananta yawan shan citta, saboda tana da sinadari na zafi, yana iya hana mace samun ciki. Mahaifanta zafin zai zamo yana ɗaukan zafi yayi yawa. In zafin yayi yawa, to maniyyin namiji in ya shiga, zafin zai riƙa kashe ƙwayoyin halitta. Wata kuma ko tana da ƙaramin ciki, in ta sha citta yayi yawa yana iya lalata shi. Shi kuma namiji yana ƙara masa lafiya ne yawan shan citta. To tana da amfani gaskiya da matuƙar yawa, yana da kyau mu riƙa ta'ammuli da su. Waɗannan abubuwan da muke ganin su, tsirran da suke kewaye da mu ɗin nan, duk magungunan cututtukan jikinmu ne. Mu yi ƙoƙari mu riƙa amfani da su matuƙa. Kuma tunda Allah ya sa har na ɗan faɗo magana akan citta ɗin kaɗan, bari in faɗi abubuwa guda biyu da za su taimaka mana a abin da ya shafi hidiman jinya. Akwai zoɓo, barekatan zoɓo. Ba an san barekatan zoɓo ba? Yanzu yadda azumi ya zo ana zafin rana ɗin nan, ƙishin ruwa na damun mutane, haka ne?
To wanda za ka riƙa jiƙa zoɓo, ka sa matanka ta riƙa jiƙa maka bare katan zoɓo. In ka zo lokacin buɗe baki ta tace maka, ka ɗan saka sigan ka riƙa sha. Insha Allahu zafin rana ba zai riƙa yi maka yawa ba, ba za ka riƙa fuskantar matsanancin ƙishin ruwa ba. Sannan abu na biyu, yin amfani da garin ganyen kuka yana taimakawa masu hawan jini. Su ma a lokacin zafin nan, shi ma bare katan zoɓon yana saukar da hawan jini idan mutum ana jiƙa masa yana sha. Ina fata an fahimta, wannan yanayin zafin ba zai tayar masa da hawan jini ba insha Allah. To kukan miya, in dai mutum zai ɗebi garin kukan miya cokali ɗaya ya haɗa da zuma cokali ɗaya ya riƙa sha sau biyu a rana, to insha Allah in dai hawan jini ne damuwansa, Allah zai ba shi lafiya. Ya jera wannan na wata guda, ya yi kwana 30 yana sha, insha Allah zai samu lafiya. Kuma duk mutumin da yake shan garin kuka, kukan miya da kuke ganin ta, da aka ce tana toshe ƙwaƙwalwa, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. In kana ɗiban garin kukan miya, a ce kullum gari ya waye zaka ɗebi cikin cokali ka watsa a bakin ka haɗiye ka bi da ruwa, to ko guba ka sha ba zai maka komai ba. Da yaro da bai ɗauki fiya-fiya ya sha ba a sani ba a gida, ko maganin feshi ko maganin ɓera, in dai akwai kukan miya a gidan, maza maza a ɗiba a bashi cokali ɗaya ya sha ya bi da ruwa, ba abin da wannan guban zai masa, kowane irin guba ne kuwa ba zai masa komai ba. Don haka kukan miya da kuke gani antitoxic ne mai bala'in ƙarfi, ƙarfin ya wuce yadda kake tsammani. Kuma duk wanda yake shan kuka wannan garin miyan, garin kukan da kuke gani na miya tana ƙarfafa sinadarin aihuwa sosai ba kaɗan ba. Shi yasa ku ga mutanen ƙasar Hausa akwai aihuwa saboda akwai ɗiban kuka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuka komai nata magani ne, ganyen ta magani, sassaƙen ta magani. Wannan gudun ma da mutane sun san darajar gudi, kowane ƙwallo ɗaya in an ce maka ya ka ba da 10,000 ka saya, da ka saye shi 10,000. A ba san darajar sa ba, ya yi ta sare shi yana faɗuwa a ƙasa a banza yana tafiya, ba a san me shi ba. Su irin su tafasa, mutum da gayya yake goya maganin feshi a bayansa, ya je feshe ta dame shi a gona, bai san amfanin ta ba. Kuma in kai wasa ya ka sai ganyen tafasa kilo 1, ka yi odansa daga wata ƙasar duniya mai nisa a kuɗin da ya kai wajen naira 100,000. Ka yi ga magani mai tsada mai kyau, ka yi odan shi daga wata ƙasa, ka tura kuɗi a biya wabil ɗin jirgi a kawo maka, ka biya wabil na mota a zo a kawo maka har inda kake, ka sha shi kilo 1. In kai wasa sai ka tashi maka ya kai naira 100,000. Kana ta maganan wallahi wannan maganin odansa na yi tun daga India ko tun daga Malaysia ko tun daga China ko tun daga kaza, ko yana na a gefen gonan ka kafe shi. Allah ya rahama, Allah ta'ala ya sa mu dace. To aljanna mai masoya da yawa, daɗin da yake cikinta ba zai misaltu ba. Duk yadda za a yi a kwatanta maka jin daɗin gidan aljanna da abin da Allah ya tanadar, sai dai a faɗa maka kawai abin da ya dace da hankali. Don duk abin da Allah ya ba mu labari na aljanna a alƙur'ani da wanda manzo Allah ya ba mu labari a hadisi, ana faɗa mana abin da ya dace da hankalinmu ne. Amma wallahi ba za a iya misalta mana jin daɗi da ni'iman da ke cikin gidan aljanna ba. To kuma daɗin abin shine da aka ce tajri min tahtiha al-anharu, sai aka ce khalidina fiha abada. Yan aljanna za su dawwama a cikin wannan gidan aljannan ne dawwama na har abada. Bayan da a dawwama har abada kuma radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah. Da aka faradiya anhum bima qamu bihi min maradihi, Allah ya yarda da aljanna saboda ya yarda da yan aljanna saboda sun tsayu da abin da Allah ya yarda da shi. Wa radu anhu, su ma sun yarda da Allah bima a'adda lahum min anwa'il karamati, da irin abin da Allah ta'ala ya yi musu tanadi na nau'ikan karamci, wa jazilul masubat, da kuma wadataccen lada. Sai Allah ya ce to dalika, wannan fa abin sakamakon nan kyakkyawa da aka ambata zai samu ne fa kadai liman khashiya rabbahu, ga mutumin da ya ji tsoron ubangijinsa. Ai liman khafa Allah, ga wanda ya ji tsoron Allah.
Maki da saɓan Allah. Wa qama bi wajibatihi, yayi ƙoƙarin tsayuwa wajen aikata ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa. Allah ya samu na ciki. Don haka mu yi ƙoƙari mu nemi yardan Allah Maɗaukakin sarki don mu samu aljannansa. Malam ya ce da aka ce radiyallahu anhu, wannan gaba ta radiyallahu anhu, malam ya ce da yawa daga cikin magabata abin da suke faɗi shine Allah ta'ala ya yarda da wannan bayi nashi ne saboda ayyukan da suke yi, suna yin ayyuka ne da abin da Allah ya karantar, wanda kuma ya ce su ne abin da ake samun yardansa da su, na ayyuka da maganganu da abin da mutum zai ƙudurta a cikin zuciyarsa. Da haka da wannan suka rayu kuma suka tsarkake zukatansu da rayukansu da irin waɗannan ayyuka, da wannan sai suka cancanci samun yardan Allah. Kuma yardan Allah shine mafi girman ni'ima da Allah ta'ala yake yi wa mutane a gidan aljanna. Shi yasa a wani wajen Allah ta'ala ya ce wa ridwanu minallahi akbar. Yarda da 'yan aljanna za su samu a wajen Allah ya fi shiga aljannan girman ni'ima. Allah ta'ala yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka domin neman yardan Allah da kuma samun aljannan Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi ƙoƙari mu zamo cikin masu jin tsoron Allah, domin da jin tsoron Allah ne ake samun abin da yake wajen Allah. Duk wannan alƙawari da Allah ta'ala ya yi ta bayyana mana ya yi wa 'yan aljanna, ana samu ne fa idan an samu yardansa, ana samu ne idan mutane sun ji tsoron Allah. Amma in babu tsoron Allah, to bawa ba zai samu arzikin duniya ba balle na lahira. Na duniyan ma sai dai ya samu kuɗin duniya, amma ba arzikin duniya ba, domin ba zai taɓa jin daɗi ba. Wanda ya rasa jin daɗi ko ya rasa arziki. Arziki shine ka samu jin daɗi, ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. In Allah ya haramta maka wannan kuwa, to duk abin da ka samu wahala kake sha, bauta za ka yi ta musu. Shi yasa yanzu waɗanda suke ayyukan ta'addanci don su samu kuɗi, me ya kwance kana bin dare, kana yawo a jeji, kana ɓuya, ba ka so a gane ka, ba ka so a san sana'arka, to ta ina jin daɗi yake a jikin kuɗin? Ba ka babu jin daɗi, sai wahala, sai wahala. Shi yasa akwai abin tausayi ka ga mutum ya ɗauki hanya ta saɓan Allah a matsayin hanyar cin abincinsa, ko ya ɗauki makami don neman kuɗi, ko ya zama maha'inci don neman kuɗi, ko ya zama mayaudari don neman kuɗi, ko ya zama maƙaryaci don neman kuɗi. Duk wanda ya yi waɗannan abubuwan, ya ɗauki ɗaya daga cikin irin waɗannan hanyoyin da makamantansu don neman kuɗi, wala Allah ba zai ba shi hutu ba, Allah ba zai jiyar da shi daɗi ba, kuma Allah ba zai bar shi hankalin shi kwanta ba. Kullum a cikin damuwa da tashin hankali yake. Da haka kaga ya zama abin tausayi. A duniya ba daɗi, ga haƙoƙin jama'a kuma zai tafi lahira. Allah ta'ala ya bi musu kadin haƙoƙinsu. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya tabbatar da mu akan addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu wajen tsarkake zukatanmu, ya zama duk abin da za mu yi mu yi domin sa. Allah ya kare mu da kariyarsa. Sannan ina godiya da da yawa daga cikin 'yan uwa da suka yi ta min jaje da ta'aziyya na ababen da ya faru da 'yan uwana har kashi biyu a cikin wannan kwanaki. Na farko da ya faru, gidan da aka je, yarinyan shi mai gidan ɗan uwana ne, ita ma yarinyan gidan matan shi da aka ɗauka ‘yar uwata ce, dukkansu jikokina ne, dukkansu ni a matsayin kaka nake a gare su. Sannan shi ma wanda ya faru da shi na jiya, wanda a ƙarshe suka kashe shi, shi Garba Badamasi kenan, Sarki Riruwai, shi ma kazalika ni kakansa ne, dukkaninsu ‘yan uwana ne. Kuma da yawa daga garin nan mutane sun yi ta kirana, suna mun jaje, suna jajanta mun da ta'aziyya. So ina godiya akan wannan zumunci da aka yi mun. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ba da lada, shi kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya bi masa kadin hakkinsa. Ita ma wannan baiwar Allah, Allah ta'ala ya kuɓutar da ita, ya takaita wannan wahala, Allah kuma ya ɗauke mana wannan musiba a cikin baki ɗaya. Masu yi, in Allah ya kaddara musu shiriya, Allah ya shiryar da su, in kuma Allah bai kaddara musu shiriya ba, Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin su. In sun matsa sai sun zo inda muke, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da izzansa da buwayansa da rinjayensa, Allah ta'ala ya jefa musu fitinan da tafi ƙarfin su. Duk sharrin da suke shiryawa, Allah ya mai da kaddin ya koma zuwa gare su. Allah ya haramta musu jin daɗin duniya da lahira. Allah ya sanya musu rashin kwanciyar hankali duniya da lahira.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.